Alhamdulillah, huwa alladhi amara bis salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. وقد نبهنا النبي عليه الصلاة والسلام على أن نسأل له الوسيلة، مقام في الجنة. هذا المقام للنبي عليه الصلاة والسلام. كل من سأل للنبي هذه الوسيلة حل له شفاعة النبي عليه الصلاة والسلام يوم القيامة. فنسأل الله تبارك وتعالى أن نكون من الذين يستحقون هذا الشفعة الكبرى. ‘Yan uwa masu girma, hudubar mu ƙari ne ko ci gaba ne bisa abin da ya gabata na hutuba akan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya so shi, ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya yi mai matsayin da bai taɓa ma wani ɗan adam ba, ba kuma za a maimaita irinsa ba. Mace ba za ta ƙara tsugunawa ta haifi kamar Rasulullahi sallallahu ba. Allah ne ya ba shi wannan matsayi. Duk da annabawa dukkaninsu masu matsayi ne babba, sai Allah ta'ala ce a cikin annabawa mun fifita wasu kan wasu. Daga ciki akwai biyar, daga ciki akwai biyu, daga ciki akwai ɗaya, shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu kamar sa. Shi sa mu wannan al'umma ya kamata mu ƙara gode ma Allah da muka kasance al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi batanci a kansa ba zai rage darajarsa ba. Duk wani tunanin shaidani ko cikin musulmai ko cikin kafirai baya rage komai da Allah ta'ala wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka duba duk duniya, duk lokaci ana ambatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hatta duniyan kafirai a yau zaka samu masu ambatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba su da adadi. Mutu bi gairikum, ku mutu da wato ainihin bakin cikin ku masu kin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riga ya ɗaukaka shi. Shi yasa shine tallin talƙwaya ɗaya wadda Allah ya kiraye shi ya zo wajensa gaba da gaba. Babu wani annabi wadda ya samu matsayin ya je ga Allah gaba da gaba ko ya karɓi sako wajen Allah gaba da gaba. A cikin suratul Isra aya ta farko Allah ta'ala ce tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tafiya da bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bawansa saboda irin matsayin girman manzon Allah. Allah ya danganta kansa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo shi Masjidil Qudus, aka tada annabawa gabaki ɗayansu, duk wani annabi da ka sani an tado shi, ya zo wannan masallacin ya yi sallah a bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har da kakanninsa Ismail alaihi salatu wasalam da Ibrahim alaihi salatu wasalam da kakansa Annabi Adam alaihi salatu wasalam, domin shi ne shugaban annabawa gabaki ɗayansu. Sa'annan suka yi tafiya saman farko, na biyu, uku, hudu, har bakwai. Jibril alaihi salatu wasalam shi ke rakiya, shi ya san hanya, shi ke karɓo saƙo kowane annabi. Da aka je wani matsayi sai ya ce ban taɓa wuce nan ba. Wanda zai raka shi ya ce bai taɓa wuce wajen ba, bai kuma sai ya wuce wajen ba. Aka ce Rasulullah sai ya ci gaba da tafiyarsa, ya bar wanda ya rako shi. Shi yasa sahabbai suka yi saɓani, wasu suka ce ya ga Allah, wasu suka ce bai ga Allah ba. Suka ce Allah haske ne, annayara ta ya zai gan shi? Su kuma ba su cewa ya ga Allah, suka ce wa kaba kaba usaini au adna, babu wani shamaki. Duk da mafi rinjayen sahabbai suna ganin bai ga Allah ba, amma matsayi ne wanda ya taka, babu wanda ya taka shi a bil adama. A lokacin ya karɓo mana sallah wanda muke a yanzu, sallallahu alaihi wasallam, babu kamar sa, ba za a maimaita ba. Allah saboda sonsa da girmama shi baya kiransa da sunansa. Allah shi halicci kowa da komai, mu bayi ne nasa, amma saboda daraja shi baya kiransa da sunansa ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu inda kiransa yi, sai dai ya kira shi da matsayinsa na annabta, matsayinsa na babba a cikin babba, babban babba, shi ya fi kowane irin babba girma a wajen Rasulullah, wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce mashi ya ayyuhan nabi, ka gaya wa matanka, ka gaya wa ‘ya'yanka, ka gaya wa muminai mata su dinga sa hijabi. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka idan duniya suke so da ƙyalƙyalanta ka sake su. Can wani waje ce zai canza masa su. Sai ya ce ya ayyuhan nabi, kai a lokacin da annabi ya ce wa matansa zai daina shan zuma saboda ƙulle-ƙullen mata, magana ce mai yawa, ba a wannan lokacin ba. Shi yasa idan suka ƙulla maka sai dai Allah ta'ala kawai warware, tunda annabawa ma ba sha ba a wajensu, lallaba su ake yi, ba saki ake yi ba. In ka sake zaka zauna kai kadai ne, sai ka aure wata.
Annabi ma a gidansa ana fafatawa, da suka kullota sai Allah ya fallasa su, ya ce ba zai ƙara shan zuma ba saboda kar ya ɓata musu rai. Yana son zuma, Allah ya shi da son zuma saboda zuma magani ne. Allah ta'ala ya ce da shi, ya kai annabi, sura guda, suratul Tahrim, me yasa kake haramta ma kanka wato zuma abin da Allah ya halatta maka shi? Nan suka gane cewa lalle labarin ya canza. Amma da zai kira shi a lokacin duk da haka cewa ya kai annabi, ya kai annabi, me yasa kake haramta abin da ni na halatta maka shi? Shi ko ya haka ne don ya daɗaɗa wa matansa, baya son abin da zai taɓa su. Amma kai da an taɓa ka sai ka fidda bulala, sai ka fidda zagi, sai ka soma zubar da kayanta, sai ka soma saki 30 a lokaci guda. Lallaba su ake yi. Sai Allah ya mai gyara ya ce, a sha zumanka, zan baka labarin abin da ya faru. Matsayinsa ba na wasa ba ne, babban matsayi Allah tabaraka wa ta'ala. Shi sa duk ibadan da zaka yi, da sallah, da azumi, da zakka, da zikiri, da istighfari, da komai, sai ka yi shi bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba Allah ta'ala ya jefar da ayyukan ga baki ɗaya. Daga murya kawai, daga murya kawai akan muryansa idan yana magana. Idan yayi magana ya ƙara magana, to wanda zai magana a bayansa dole ka mai da muryanka ƙasa da nashi. Idan ka daga muryan ka fi nashi, Allah ya rusa ayyukanka baki da sallanka da azuminka an rusa su, saboda kawai daga murya akan muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga wani kawai dan tasha, wani wanda bai san mutunci ba, ya soma tunanin wasu miyagun al'amura wanda ba zai yi irin wannan tunanin akan mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, ya dinga yi akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya taɓe kuma tsinanne ne, saboda wannan manzo ba a taɓa yin irinsa ba. Duk ko wanda kaga yana suka gare shi munafikin Allah ne, ko da yana sallah. Idan ana shari'ar musulunci ko ya tuba sai mun fidda kansa, sai dai je can ya bayani wa Allah. Amma da ke mutane sun samu garaɓasa, sai ga mutum dan ya yi tilin rawani kawai sai ya dinga faɗin abin da ya gara ma, yana bugun iska, har ana cewa wai za a zauna da shi. A zauna da wa? Kowane musulmi ko ɗan giya ne ya san matsayin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka gani a gidan giya idan an taɓo shi ana fasa kwalba za a yi rigima? Idan ka ji ana rigima akan manzo sallallahu, za ka samu 'yan tasha waɗanda yake ba ma ustazai ba ne, su ne 'yan bala'i saboda son Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka babu dalili da wani malami can rikicicce taɓaɓɓe zai zo ya ce wai zai soki manzo sallallahu, har a ce wai za a zauna da shi a wata tsiya, a shi a wata tsiya, shi a wata tsiya. Ai ilimi na bil ma'lum, ilimi ne sananne, ba dogon larabci ba ne. Ba dogon larabci shi ake zauna a tattauna, a ce wannan usul ne, a ce wannan fiqh ne, a ce wannan ilimi ne kowa ya san shi, wanda bai sani ba ya kama hanyar wutan jahannama. Ɗan uwa masu girma, mu ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son sa da yi masa salati suna da amfanu ba su irguwa. Farko a ce kai ɗin nan duk zunubinka idan kai wa manzo sassan salati sai Allah ya maka 10. Duk zunubinka in kawa manzo salati ɗaya Allah zai ma 10. In ka mai 100 amma 1000, in ka mai 1000 Allah ta'ala ma 10,000, ba iyaka. Sai haka matsayi ne babba. In ka so Allah ya dinga ambatan ka kai tsaye, ka ambaci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka mai salati. Shi yasa manzo sassan ya ce wa al'ummarsa, ya ce idan an ƙara kiran sallah ku yi min, ku nemo min wasila, addu'an da ake bayan kiran sallah ku yi ta, zan maku wato ainihin zan cece ku gobe kiyama. Duk wanda yake wannan zai samu ceton Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta mu wannan al'umma gabaki ɗaya, ya sanya mu cikin waɗanda suke bin manzo sallallahu alaihi wasallam, masu son shi, masu tsayawa saboda shi, masu ba da wato komai da suke da shi saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba suna koyi da shi a komai, suna ji da Rasul sallallahu alaihi wasallam komai, suna fatan Allah ya hada su da shi gobe kiyama cikin firdausi. Allah ya sanya mu cikin su gabaki ɗaya.